Ilimi, zan ɗan maka misali da karin magana da Hausa suke cewa riƙe adda ba shine ta'addanci ba, sara da adda shine yin ta'addanci. To sanin ilimi ba shi ba ne in ka san ilimi kaza kawai ka halaka, a'a, aiki da shi ta hanyar da bata dace ba shine halaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon maudu'i, ko in ce wani sabon darasi mai ban mamaki, wanda na tabbata da yawa daga cikin masu biya wannan makaranta ta Mata Yassar TV za su ɗan yi mamaki da ganin irin wannan darussan a nan. A'a, to ba abu mamaki ba ne, ni ma ban taɓa tsammanin zan fara koyar da irin wannan darussa ba, har sai da na kai na tantance cewa a cikin irin wannan darussan akwai yanayin da za a bi a amfanu da ilimin, akwai kuma wasu yanayika da za a bi ya zama a mutum, subhanallah, ya kai kanshi inda bai dace ba. Ala ayyati halin, ni zan koyas da yanayi ne wanda insha Allahu ya dace, kuma ina fata duk wanda zai bibiya ya bibiya daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, ta yadda shi ma zai bi hanyoyin da suka dace, ba hanyoyi wanda suke ba su dace ba. Kafin ci gaba da bayani, mai sauraro ya tabbata cewa wannan darasi ne ba darsun nahau ba, ba kuma darasi na balaga ba da sauran irin darussa da muke dora. Darasi ne na ilmu tanjim, ko kuma ilimi na taurari, ko kuma sanin asrar na samaniya, ko kuma abubuwa da suka yi kama da wannan. Wannan ilimi ne wanda yake koyar da abubuwa da suka shahi sararin samaniya da kuma wasu wanda a bincike ne ke tabbatar maka da cewa kaza ake yi ya zama kaza ya yi kaza. Alhamdulillah, wannan shine darasi na farko wanda insha Allah za mu bi a hankali ɗaya bayan ɗaya, ganin yana da ɗan sarƙaƙiya kuma yana da ɗan wahala. In dai ba mutum ya aji hankalin shi ba, to gaskiya zai kasance daga cikin irin wanda suke ɗan kama sama-sama kawai su suna ta yi wa mutane ƙarya. Kuma khasatan wannan ba wai muna koya mana dan ka koya ka tafi kai kahana ko abin da ake cewa sihir ko bokanci ko abin da ya kama da wannan. A'a, za mu koya ne ta hanyar da ya dace, kuma kai ma ka ɗauka ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, wacce a malamai kansu sun tabbatar cewa akwai hanyoyi, Allahumma dai su kasance takaitattu ne, wanda mutum zai amfani da wannan ilimi. Da yawa daga cikin malamai, kamar yadda zan kawo kaɗan daga cikin wasu amsoshi da suka ba da, yanayin wannan ilimi ya kasu kaso biyu. Ilmu tanjim nau'ani, akwai ilimi sannan akwai amali. To a ilimi shine wanda ake cewa huwa istidlal bi harakatin nujum ala alhawadith. To wannan shine wanda baya da matsala kwata-kwata. Zaka samu ma akwai bayanai da suke kamar malamai da suke bayani akan cewa in an yi shi ne don sanin a gabas, yamma da sauran takaitattun bayanai dai. To wannan duka ba matsala ba ne. Wanne ne wanda yake da matsala? Shine amali. Ai huwa alladhi tafarra'a minhu anwa'u sihr wal kahana, shine wanda daga shi ya resantu, ma'ana ya reshe reshe nau'i nau'i daban-daban na yanayi na sihiri da kuma kahana, yanayin bokanci. To wannan shine abun gudu, shine ba a so. Kuma tabbas ba kowa ba ne zai dan fara koya ya zama bai nemi ya mai da wannan abun sana'a ba. Kuma ina ma tabbacin da yawa daga cikin wanda suka iya wannan ilimi, mafi yawansu ba su mai da shi sana'a. Saboda in ka ce ka mai da shi sana'a, ba ƙarya ba za ka yi, to zai kasance kafin ka ba mutum guda hukunci cikakke, to yana ɗaukar lokaci. Ɗan ƙaramin misali a nan, ni da nake maka wannan bayani, a ƙaramin takdiri, wallahi azim, na kai shekara 20 da na iya wannan abun, ko da dai a wancan lokacin iyawa ce sama-sama. Amma kai da kanka na san ka san da inda daga wannan lokaci zuwa yanzu kamar na maida shi nau'i na sana'a, to da zai yi wuya yanzu a ce na zo ina ce ma danna min subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna like. Ka san da yanzu ba wannan fannin ba ake, da fanni ne ake na ana nan ana layi, wannan ya zo, wannan ya ce, wannan ya zo, wannan ya ce. Amma alal aks, gashi kuma ina ma bayani akan shi ta hanyar da zaka koya ya zama kai ma kayi abin da bai bar hanya ba. Kar mu tsawaita, mu tafi bincike kaɗan a taƙaice akan shi wannan ilimi. In aka ce bayani akan ilimin taurari, ko kuma shin taurarin da gaske ne ma ko ba da gaske ne ba, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar a Qur'ani ba guri ɗaya ba, biyu ba, uku ba, huɗu ba, akan A cewa shi yayi kaza, shi yayi kaza, yayi kaza. Kaɗan daga ciki, a Suratul Furqan aya ta 61: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wannan aya ta tabbata suna cewa akwai alburuj. Kadiba Suratul An'am aya ta 97. Bayan nan a cikin Suratul Nahl aya ta 16, Allah subhanahu wataala na cewa wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Sai ka zo Suratul Buruj aya ta farko, Allah na rantsuwa da burujai, wannan burujai dai wanda ake ce musu taurari. Allah na cewa was-sama'i zatil buruj, yana rantsuwa da sama ma'abuciyar burujai. Wannan burujai a su 12 ne, kamar yadda watanni suke 12 ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa watanni na Allah, inna iddata shuhur inda Allahi 12, inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. To kamar yadda suke 12, 12, to haka zalika burjai su ma su 12 ne. To kowane ɗaya yana alaƙanta ne da kowane wata, ma'ana kowane ɗaya daga cikin kowane burujin wakili ne na kowane wata, ko kuma shi watan wakilin shi ne. Ma'ana dai kowane wata yana ɗauke da ƙwara guda. Kowane wata kenan an ka ɗauka 12 ga 12. Kafin mu yi nisa, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man iktabasa shu'batan minan nujum faqad iktabasa shu'batan minas sihr. Duk wanda ya ai shu'ba qit'a, duk wanda ya yi iktibas, kamar ya ciratu, ma'ana ya je ciro fannin na mara kyau na yanayin ilmin nujum, to ya ciro wani abu ne da yake nau'i daga sihir. To sihir kuma sani abu ne wanda yake baya da kyau, haramun ne ijma'an. To in ka dubi ƙarƙashin wannan hadisin, hadisin Abu Dawud ne ya ruwaito shi. In ka nemi sharhin wannan hadisin, ka matsa da bincike, ba ma sai ka yi dogon bincike ba, za ka samu cewa anna ilmat tanjim nau'ani, kamar yadda na faɗi a farko, ilimi wa amali. To saboda haka sai ka wa kanka adalci. Ya danganta da wanda zai koya shi me zai je yayi. To a nan ina ba shawara da ya takaitu a wanda yake shine ilimi, saboda kowane ilimi zaman kanshi yake. Misali, kamar alƙalami ne, zaka rubuta wasiƙa, ko bayro cike yake da ruwan rubutu. Ya rage naka ka rubuta zagi ko ka rubuta yabo, ka rubuta sharri ko ka rubuta khairi. To ina baka shawara ka rubuta khairi. Kamar gona ce kake da ita, za ka iya shuka hatsi ko kuma ka shuka wani zakami ko wani nau'i na ƙwaya da ba ta da amfani. To ya rage naka kenan. Amma ina baka shawara ka shuka abun kirki. Hatta karanta Qur'ani akwai tsoratarwa da yawa a cikin shi, kamar dan ciro hadisin da ke cewa man ta'allama alqur'ana lid-dunya wa zinataha hasharahu Allahu yawm al-qiyamati a'ma. Duk wanda ya karanta Qur'ani saboda duniya da adanta, Allah zai tashi shi ranar tashin alƙiyama makaho ne. Akwai kuma bayanai na tsoratarwa da yawa akan wanda ya Qur'ani ko wanda ya ilimi ya zama bai aiki da shi ba, kuma komai shi wuta, da sauran irin bayanai. To ala ayi halin, komin kyawun ilimi da ka iya shi, in ka je ka ba da shi a hanyar da bata dace ba, to zai zama maka sakamakon hukuma gobe kiyama. Allah ya kiyaye. To saboda haka sanin abu ba shi ba ne matsala, aiki da shi ta fannin da bai dace ba shine matsala. A yau za mu zana wannan taurarin da sunayensu daga 1 zuwa 12. A darasi na gaba kuma sai mu ɗauka su daki-daki, ɗaya ɗaya, mai bayani a kansu. Akwai abin da ake ce ma ashkal ar-ramliya, shakal shakal na ramliya, wanda kuma su suke wakilta, wanda kowane ɗaya yana da alaƙa da wannan tauraron, wanda bayani ne mai tsawo, sannu a hankali za mu fara shiga sunayen wannan kawakib, ko kuma in ce wannan taurari. Na ɗaya akwai Himlu, ga yanayin sifar shi nan. Na biyu akwai Sauru, ga yanayin sifar shi nan. Na uku akwai Jauza'u, ga yanayin sifar shi nan. Na huɗu akwai Sartan, ga yanayin sifar shi nan. Na biyar akwai Asad, ga yanayin sifar shi nan. Na shidda akwai Sumbula, ga yanayin sifar shi nan. Na bakwai shine Mizan, ga yanayin sifar shi nan. Na takwas akwai Aqrab, ga yanayin sifar shi nan. Na tara akwai Qaus, ga yanayin sifar shi nan. Na 10 shine Jadiyu, ga sifar shi nan. Na 11 akwai Dulu, ga sifar shi nan. Na 12 na ƙarshe shine Hutu, ga sifar shi nan. To waɗannan duka da kake gani An tabbatar cewa a can sama yanayin da kake ganin wannan sifar su, wannan kwatankwacin su ne, amma yanayin nan da suke, to haka zalika taurari suka haɗu a can, tauraro da tauraro ne suke haɗuwa sai su ba da wannan yanayin wannan sifar. Sai ya zama akwai taurari masu yawo, akwai kuma wanda suke tsaye. To su waɗannan manya guda 12, to kamar yadda ka gansu haka, to haka suke a can samaniya. Kuma haka ne yanayin yake tabbas. Kawai matsala kai ne dai baka sani ba, hukumun jahilci abu, saboda yanzu Larabawa da Turawa sun zurfafa sosai cikin wannan yanayin. Akwai wanda sun yi a cikin Musulmi ma na Larabawa, musamman in kana duba a bisa YouTube da sauran abubuwa, za ka ke ganin akwai wanda sun zurfafa har suna bayanai wanda sun ma bar hanya, musamman Turawa wanda su dama abu da yake na bincike na samo abubuwa shine a gaban su. To sun zurfafa sosai akan wannan hanya sosai su da sosai, suna bincike sosai. To bayanan za su yi tsawo a gaba, za mu ɗauka filla-filla mu yi bayanin ɗaya bayan ɗaya. A cikinsu akwai nari, a cikinsu akwai hawa'i, a cikinsu akwai ma'i, a cikinsu akwai turabi. To bayanai za su yi tsawo. A nan za mu dakatar da darasin kenan, sai zuwa gaba insha Allah darasi na biyu za mu ɗauki wani fannin mai bayani har mu kai inda za mu fara a yanayin karatu a cikin wani daga cikin littafi na wanda shine zai zama mana kamar hanya ko jagora wanda za mu bi muna koyawa insha.